Bidiyon mu na yau zai maka bayani tare da kawo maka misali akan yanayin yadda ake samun kuɗi a YouTube. Wanda hakan zai tabbatar maka da cewa duk wahalar da zaka sha a harkokinka na YouTube, to daga ƙarshe muddin kai nasara, finally kai da kanka zaka zo kana mamaki. Sakamakon yanayin yadda ake samun kuɗi a YouTube, hakan yasa wasu suke ba da tabbaci akan cewar aikin YouTube, ma'ana harkar YouTube, ta fi aikin gwamnati kawo kuɗi. Wanda a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu kawo muku muhimman misalai da za su tabbatar muku da cewar harkar YouTube ta fi aikin gwamnati. Domin kuwa shi aikin gwamnati aiki ne wanda yake da tsayayyen albashi, ma'ana albashi wanda yake duk wata shi za a biya ka. Sabanin YouTube, wanda shi idan a wannan watan misali ka samu ₦30,000, wata na gaba za ka iya samun ₦40,000 ko 50,000. Sakamakon shi kawai samun sa yana dogara ne akan yanayin yadda kake samun subscribers, ma'ana followers wanda suke kallon bidiyoyinka, wanda kuma sanin kanka ne cewar in dai kana aiki mai kyau, followers ɗinka karuwa za su ke yi, ma'ana subscribers ɗinka karuwa za su ke yi, wanda kuma idan subscribers ɗinka suna karuwa, views ɗinka ma zai dinga karuwa. Wanda kuma sanin kanku ne cewar idan channel tana samun subscribers, tana samun views, tana samun like, YouTube suna ƙara darajar kuɗinta da take samu a kowanne wata. Wanda idan a duk views 1,000 kana samun $1, za su iya mayar maka da shi zuwa $2, $3 ko $4, wanda hakan ke nufin kana samun ƙarin mabiya, kana samun ƙarin kuɗi a YouTube. Amma kada na cika ku da surutu, kamar yadda na faɗa muku, a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku muhimman misalai ko kuma muhimman abubuwa da za su tabbatar muku da cewar a YouTube ana samun kuɗi sosai da sosai, wanda ma zai tabbatar muku da cewar aikin YouTube, ma'ana harkar YouTube, ta fi harkar gwamnati samun kuɗi. Saboda haka dan uwa, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin kawo muku waɗannan misalai da za su tabbatar muku da wannan abu da muka faɗa muku. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Audio Jungle.
To kamar yadda muka faɗa muku a wannan bidiyo, mun ce za mu faɗa muku muhimman misalai ko kuma wasu manya-manyan misalai da za su tabbatar muku da cewar ana samun kuɗi sosai da sosai a harkar YouTube. To yanzu ta yaya za mu ganar da ku haka? Ta wacce hanya za mu nuna muku wannan misalai? Hanyar ita ce. Da fari za mu yi muku misali da channel ɗin da take sananniya a gunku, wanda duk wani mai harkar YouTube na san cewar ya san wannan channel mai suna Mubaraki TV, wanda da ita za mu fara muku misali, mu nuna muku irin kuɗin da ta samu a satin farko da aka fara biyanta. Sannan daga bisani mu haura wata tashar, ita ma mu nuna muku irin adadin kuɗin da take samu a wata ko kuma a shekara ko kuma a wasu 'yan kwanaki. Saboda haka ta wace hanya yanzu ya kamata mu bi domin mu nuna muku wannan abu? Hanyar da zamu bi domin mu nuna muku wannan abu ba komai bane face wani website da ake kira Social Blade. Website din Social Blade website ne wanda zai nuna maka adadin kuɗin da channel ko kuma wani shafi ko kuma koma menene da ko wani ɓangare ko website da suke samun kuɗi. To wannan website zai taimaka maka wajen gano nawa wannan website din ko wannan channel din ko wannan shafin ko ma menene dai nawa suke samu a wata ko a shekara ko a wasu 'yan kwanaki, wanda insha Allah a cikin mu ma za mu shiga mu nuna muku. To da fari, kamar yadda kuke gani, za mu shigo cikin channel din Mubaraki TV kamar haka, sai mu je mu ɗauko link din wannan channel ta Mubaraki TV. To kamar yadda kuke gani, bayan mun ɗauko wannan link din na channel din Mubaraki TV, abinda za mu yi na gaba shine za mu shigo cikin wannan website din mai suna Social Blade. Daga nan sama ga wannan gurin da aka yi alamar searching, wanda a ciki za mu shiga kawai sai mu ɗauko wannan link din na Mubaraki TV da muka ɗauko a channel ɗinsa, kawai sai mu zo mu yi pasting a ciki kamar yadda kuke gani, ma'ana mu sauke shi a cikin wannan akwatin ta nema, wato searching box na wannan website din mai suna Social Blade. Bayan mun dora ga wannan alamar ta searching, kawai za mu yi clicking akan ta kamar yadda kuke gani. Bayan mun yi searching, za ta watso mana cikin wannan channel ta Mubaraki TV, inda kamar yadda kuke gani ga duka bayanan cikin wannan channel ta Mubaraki TV, wanda idan kuka iyo nan ƙasa, gashi nan, wannan gurin shine gurin da yake nuna maka cewar nawa tashar Mubaraki TV za su iya samu a cikin wata ɗaya, wanda kamar yadda kuke gani gashi nan an nuna wannan channel za ta iya samun kuɗin da bai gaza $69 ba a wata zuwa $1,000. To anan abin da nake so ku gane a nan shine wannan gurin an nuna maka cewar wannan channel za ta iya samun $69 ne, ana nufin idan ba ta zuba wani aiki ko kuma ba ta aiki akai akai. Wanda kuma abu na gaba, ana nufin in wannan channel tana dagewa da aiki kamar yadda take a halin yanzu, to za ta iya samun abin da ya kai $1,100 a cikin wata ɗaya jal. Kuma duka wannan da kuke gani hasashe ne na kamfanin YouTube. Channel ɗinka idan ka dage da aiki, ma'ana channel ɗin Mubaraki misali, idan sun dage da aiki za su iya samun kuɗin da ya haura wannan abu da kamfanin YouTube suka yi hasashe a kai. Kuma kamar yadda na faɗa muku cewar kamfanin YouTube suna ƙara maka darajar channel ɗinka, ma'ana suna ƙara maka adadin samun kuɗi a channel ɗinka yayin da kake yin aiki kake samun ƙarin subscribers. Amma bari na muku misali adadin kuɗin da suka samu a satin farko da aka fara biyan su a wannan channel na Mubaraki TV. To kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan, wannan channel ta Mubaraki TV ta samu kuɗi $93.35 kamar yadda kuke gani, wanda wannan abu da kuke gani.
Gani, Mubaraki TV da kansu ne suka yi wannan bidiyon, suka nuna adadin kuɗin da suka samu a wannan satin. Ba wani na je na nemo na nuna muku ba, balle ku yi tunanin cewar ko kawai na gaya muku ne. Wanda kamar yadda kuke gani, wannan shine kuɗin da Mubaraki suka samu a satin su na farko da aka fara biyan su. Wanda idan kai total ɗin wannan kuɗi, za ga kuɗi ne mai yawa, wanda a ce a sati ɗaya kacal ka same shi. Wanda idan ka lissafa kuɗin a dala ɗaya ₦400 ma, duk da cewa na san a yanzu dala ɗaya ta haura ₦400, to ka lissafa kuɗin a naira ɗari huɗu ma, kowace dala ɗaya ɗari huɗu sau 93 nawa zai baka? Idan ka lissafa za ka ga yayi making ɗin wajen ₦40,000. To yanzu ka ɗauka adadin samun su ma ba zai ƙaru ba, ya zamana cewa a duk satin duniya za su samu ₦40,000, a wata nawa za su samu? Balle kuma ka sani dan uwa, kamar yadda na faɗa maka, a duk lokacin da subscribers ɗinka suka ƙaru, views ɗinka zai ƙaru. Idan views ɗinka ya ƙaru kuma, za ka ƙara samun kuɗi a channel ɗinka. Ma'ana idan da kana samun ₦40,000 duk wata, to zai zama na cewa yayin da subscribers ɗinka suka ƙaru, za ka dawo kana samun ₦60,000, 80,000, har zuwa 100,000. Wanda a lokacin da wannan abu ya faru, ma'ana lokacin da suka fara samun wannan kuɗi a satin farko, lokacin subscribers ɗinsu suna guda 16,000 ne kacal. Wanda a yanzu subscribers ɗin tashar Mubaraki ya haura 100,000 da wani abu. To yanzu Allah ne ya san tashar Mubaraki nawa suke samu a duk watan duniya. Wanda dan uwa, iya wannan ya ishe ka misalin da zai tabbatar maka da cewa harkar YouTube ba harka ce ta wasa ba, harka ce ta samun kuɗi, wacce idan ka dage kai aiki tukuru zaka kai matakin da kake buƙata duk daren dadewa, wanda kuma idan ka kai wannan matakin zaka zo ka yi mamaki da kanka. Saboda haka dan uwa, idan kana wasa ma a wannan harka, to ka daina. Idan kuma kana tantamar kashe kuɗi, to ka daina. Ka yi iya bakin ƙoƙarin ka wajen ganin ka gudanar da harkokinka yadda ya kamata, kamar irin su ba da talla. Zaka iya ba da tallar abubuwan ka yayin da ka tara ayyuka da yawa, wanda hakan yana matuƙar taimakawa wajen janyo mabiya sosai da sosai. Sannan kuma a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube, akwai tsarin da muka buɗe mai suna KYT Channel Room, wanda idan baka ciki, to yanzu ka sani akwai wannan tsarin da muka buɗe wanda zai taimaka maka ka samu subscribers da yawa. Saboda haka idan baka ciki, ka mana magana ta yadda kai ma zaka kasance a cikin wannan tsari. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like. Sannan idan baka yi subscribe a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube ba, to ka mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki, domin wannan channel ce mai amfani in dai ka kasance kana harkar YouTube. Wannan channel za ta matuƙar taimaka maka wajen kawo maka abubuwa da yawa waɗanda za a jagorantar da kai, ma'ana za a yi guiding ɗinka yadda za ka gudanar da abubuwanka na harkar YouTube yadda ya kamata, ba tare da ka sha wahalar banza daga ƙarshe ka zo ka samu matsala tsakaninka da kamfanin YouTube ba. Saboda haka mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.
Preview. Audio Jungle.